Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana da sauran masu fashin baki na ci gaba da yin martani kan matakin rushe rundunar tsaro ta SAS, wacce ake ganin jami'anta sun zama 'yan kama karya. Yau ne ake fara komawa makaranta a Kano, sai dai bincike ya nuna cewar an samu wariya tsakanin ɗalibai 'ya'yan talakawa da na masu sukuni. Sai ku biyo mu don jin yadda komawa makarantar ya zama daidai kuɗinka daidai shagalinka. Hukumar kare haƙƙin bani Adama ta ƙasa ta shiga maganar matar nan da ta yi zargin an naɗa mata duka a wata kotu a Kano, kuma aka ƙwace ‘yarta aka baiwa mijinta raino. Har ma kuma masana shari'a na yin fashin baƙi kan wanda yake a haƙu a baiwa reno idan aure ya mutu. Dandalin bikin wata amarya da angonta ya rikide zuwa filin tagumi da takaici bayan da aka gabatar da wasu yara a gaban sabuwar amarya cewar 'ya'yan ango ne, bayan shi ya gaya mata cewa saurayi ne shi falan ɗaya. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku guda bayan guda, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da yi muku lale maraba da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce kashi a kallo. Kamar yadda aka sani dai, bayan matsin lamba daga masu zanga-zangar ƙin jinin ayyukan ta'asa da kama karya na rundunar yaƙi da fashi da makami ta SAS. Ƙarshe dai, shugaba Muhammadu Buhari ya amsa kira bayan da aka je umarnin gaggawa daga bakin babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan Muhammadu Adamu, yana mai ayyana rushe wannan sashi na SAS wanda ya ƙaurin suna wajen cin zali da murƙushe haƙoƙin mutane. Yawan mutane a yanzu sun yanke ƙauna da wannan runduna ta SAS, wacce da yawan ayyukansu sun sauka daga ainihin abin da aka ƙirƙire su su aikata. Dai da cewar ba za a ce SAS gaba ɗaya ba ta da amfani ba, amma da yawan ayyukansu na mayar da hankali ne wajen murƙushe marasa galihu, cin zali, wuce makaɗi da rawa da kuma yin amfani da kaki ana ƙwacewa mutane kuɗi. Sauran zunubai da ake zargin jami'an SAS da aikatawa sun haɗa da haɗin baki da masu kuɗi wajen cin zarafin mutane. Domin ko bashi idan mutum yana binka yana iya haɗa baki da 'yan SAS su kamo mutum su yi masa barazana, ƙarshe a ci zarafinsa. Na san masu harkar waya da dama za su yi lale marhabin da rushe SAS, musamman ma idan aka duba yadda aka ta yi musu kama karya da yi musu ƙwace da cin zarafinsu. Shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayani akan wannan mataki na rushe SAS, inda kuma ƙunshin jawabin nasa ke nuna cewar ashe dama an san da wuyan biri amma ake ɗaure shi a ƙugu.
The disbanding of SARS is only the first step in our commitment to extensive.
Ya ce zan so jefa kalma kan fafutukar da 'yan Najeriya suka yi domin neman rushe rundunar SAS bisa kama karya da suke yi da yi wa mutane kisan gilla babu gaira babu dalili. Rushe SAS ma so mun taɓi ne daga cikin gyare-gyare da muke yi na sauyin fasalin aikin ɗan sanda a Najeriya, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Barista Audu Bulama Bukarti da ke zaman lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam ya bayyana cewar wannan mataki na Buhari abin lale marhabin ne, domin ai ba tun yau ba 'yan SAS suke yin kama karya, amma kuma ko an je kotu an yi musu hukunci sai kaga babu abin da ya biyo baya. Har ma yake kawo misali da shi kansa a nan Kano ya taɓa yin shari'a da SAS bayan da suka hallaka wani matashi babu gaira babu dalili, dan kawai rikici ya haɗa su da budurwar wani DPO a sheka. Amma haka aka ɗebo 'yan SAS suka shiga har cikin gidansu wannan matashi, suka kamo shi, suka ringa tambari da shi, suka kuma ta sa zuwa sansaninsu na SAS. Ƙarshe suka hallaka shi. Barista Bulama Bukarti shine ya jagoranci zuwa kotu akan haƙƙin wannan bawan Allah. Kuma kotu ta yi shari'a ta gano cewa 'yan SAS sun aikata halinsu na cin zarafin mutane. Ƙarshe aka yi hukunci da cewa su biya tara, tare da har yanzu ba su biya ba. Ga Bulama.
To wannan babban abun farin ciki ne, kuma abu ne da ya kamata a yaba wa shi shugaban ƙasa ɗin da shugaban 'yan sanda da suka saurari kukan 'yan Najeriya, duk da yake sai da aka kai ruwa rana suka yi abin da ya dace a yi ɗin. Kuma Nasiru, ni da kai da sauran masu sauraro da suke bibiyan ka, mun san cewa Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da mutanen SAS suka kashe a iya Kano ma, da waɗanda suka galabaita da waɗanda suka ɗaure ba bisa haƙƙinsu ba. Kuma wannan wato runduna da an ce Dan yaƙi da 'yan fashi ne. Dan Allah Nasiru, da ni da kai da mai saurare mai makan mu alƙalanci, yaushe ne lokaci na ƙarshe da kaji an ce 'yan SARS sun kama ɓarawo ɗan fashi sun kai kotu an yanke masa hukunci a kotu?
To Allah ya kyauta. A yau ne aka koma makarantu a faɗin Kano, kuma wakilanmu sun bazama domin ganin yadda makarantun suka koma a yanayi na ɗaukar matakan corona. Ga dai rahoton wakiliyarmu Nusaiba Umar Madaki.
Da misalin ƙarfe 2 na yamma mun ziyarci sakandaren Salanta da ke Sharaɗa, inda ɗaliban yamma sun iso makaranta, amma wasu babu takunkumi. Sai dai makarantar ta samar da kayan wanke hannu da man wanke hannu. Muka zanta da wasu ɗalibai dangane da dalilin da ya sa ba su sanya takunkumi ba.
Mu ba a ba mu ba, sai dai da aka ce ma wai mu zo da shi, wai mu zo da amsa da tayar ƙananu, wai kuma iyayenmu da ya siya, ba ma makaranta ce ta ba mu ba. Mu ba a ba mu face mask ba.
Ba ba mu ba. Makaranta ba ta ba mu namu ba.
Sun ce gobe duk wanda bai zo da shi ba ba zai shiga class ba.
Da yake zaman gida ya ishi galibin ɗalibai, filin Inda Ranka ya iske ɗaliban aji ɗaya na ƙaramar sakandare waɗanda ba su a jadawalin tsarin komawa makaranta. Amma kowannensu ya sanya yunifom kuma ya tunkaro makaranta, ga malamai suna ta korar su gida.
Gaskiya ba masu, mun gaji da zaman gida.
Wallahi mun gaji da zaman gida shi yasa. Wallahi muna son a dawo makaranta.
Wallahi mun gaji da zaman gidan ne, shi yasa muka zo mu ma mu koyi ilimi. Yanzu komawa gida za mu sai sanda aka neme mu.
Wani tuntuɓe da ɗungushen shine yadda muka iske su ma makarantun Islamiyya sun koma kamar yadda aka tsara. Wani nazari da filin Inda Ranka ya gano yadda wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu suka buɗe makaranta ba tare da kiran dukkan ɗalibansu ba, ba tare da kuma la'akari da tsarin buɗe wasu azuzuwa da rufe wasu azuzuwa, ba kuma da raba azuzuwan zuwa safe da yamma ba. Hakan ya sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano, Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru, inda ya ce dukkan makarantun da suka koma gaba ɗaya akwai dalili kamar yadda ya yi jawabi.
Kuma tabbas akwai wasu makarantu mara wanda ba su da yawa.
Daga ƙarshe kwamishinan ilimi ya ja hankalin iyayen yara da su kula wajen tura yaransu makaranta, musamman ma waɗanda ba a kira su don su koma ba. Domin fa masu satar yara suna ci gaba da fakonsu.
To Allah ya sa an koma a sa'a. A cikin watan Oktoban shekarar da ta gabata ne aka tashi ballin wasu mutane 'yan ƙabilar Ibo da ke sata yaran jihar Kano suna kai su jihar Anambra suna sayar da su. Wakilin mu Bashir Sharfaɗi ya nazarci wannan al'amari yayin cikar wannan balahira shekara guda, ga rahotonsa.
A ranar 11 ga watan Oktoba na shekarar 2019 ne, kwamishinan 'yan sandan Kano na wancan lokaci Ahmad Ilyasu ya kira wani taron manema labarai wanda ya sanar da cewa sun samu nasarar ceto wasu ƙananan yara tara da ake zargi an sace daga Kano zuwa jihar Anambra. Jim kaɗan bayan kammala taron manema labaran, kwamishinan ya yi wa Freedom Radio ƙarin haske.
Bayanin da aka ba mu akan cewa ga wani yaro can an sato shi. Bayan sun sace shi suka ce a ba su miliyan 12, ba san cewa ma da 'yan sanda suke magana ba. Muka ɗauki kuɗi muka ba su, cikin kuɗin nan akwai abin da muke sakawa, da inda ka tafi da kuɗin za mu san inda kake. Muka yi ta hulɗa da su sai da suka kai mu Ningi, muka samu wannan yaro, muka haɗa da yaron da kuɗin da muka ba su muka kama su, muka dawo da yaron nan Kano. Ana dawowa da wannan mutumi, ashe makwabcin baban wannan yaro ne.
Galibi dai waɗannan yara ba sa jin Hausa sanadiyar jimawa da suka yi a hannun waɗanda suka sace su. Ga dai Faruk wanda aka canza wa suna zuwa Emma Abioka.
My name is Onyedika.
What was your name before?
Faruk.
Are you Muslim before?
Yes.
Daga cikin yaran dai akwai Usman Muhammad ɗan kimanin shekaru 5 wanda ko sunansa baya iya faɗa cikakke amma ya iya karatun Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
To ko ya iyayen yaran suka ji lokacin da suka yi arba da 'ya'yansu?
Farin ciki da murnan godiyar Allah, Usman ɗana aka sashe shi on 14 August, kimanin wata 2 kenan yau.
Wallahi na ji daɗin da bai taɓa misaltuwa ba, na ji daɗi, na ji daɗi, na gode Allah. Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Bayan 'yan kwanaki da wannan lamari, binciken likitoci ya nuna cewa an yi lalata da wasu daga cikin yaran, kamar yadda ɗaya daga cikin likitocin da suka duba su ya bayyana a gidan talabijin na gwamnatin Kano wato ARTV.
Da an ɗauki jinin su biyu daga ciki ma mun same su ba su da lafiya. Akwai wanda yake amfani da ita, ta faɗa ya yi amfani da ita, ba za ta iya ƙirga ya sau nawa ya amfani da ita ba.
'Yan sanda sun ci gaba da faɗaɗa bincike kan lamarin Inda suka ƙara gano wasu yaran da aka sace, har ma suka yi shela ga iyaye cewa duk wanda ɗansa ya ɓata to ya garzo shalkwatar su da ke Bompai domin dubawa. Kuma a wannan lokaci wakilin Abba Isa Muhammad ya samu zantawa da wasu iyaye da suka dace.
Na gani mun yi magana da ita, kusan kullum ma sai mun je gurin su.
Wallahi na ji daɗi, na yi godiya, na gode wa Allah, kuma su ma na gode musu.
To sai dai iyayen da aka taɓa sacewa yara sun ci gaba da bayyana, har ma suka kafa ƙungiya wadda ta yi ikirarin cewa sama da yara 300 ne suka yi layar zana a Kano, waɗanda har kawo wannan lokaci ba a kai ga gano su ba.
Taimaka mana mai girma gwamna, muna cikin wani hali wallahi. Guda biyu aka yi ban mini. Yau shekara 5 kenan, har yanzu ba amo ba labari.
A ɓangaren gwamnatin Kano dai ta sha alwashin yin duk mai yiwuwa don ɗaukar mataki kan waɗanda ake zargi, lamarin da ya sanya gwamna Abdullahi Umar Ganduje kafa wani kwamiti da zai binciki lamarin tun daga tushe. Kwamitin dai ya yi aikinsa a mataki na farko tare da gabatar da rahoton sa ga gwamnatin. Daga nan kuma gwamna Ganduje ya ƙara sahalewa kwamitin kan ya aiwatar da shawarwarin da ya bayar. Mai shari'a Wada Umar Rano shine shugaban kwamitin, kuma wakilin Nasir Salisu Zango ya tambaye shi ko ina aka kwana game da aikin su.
Ka san yawancin aikin wani ma silently muke ai, ba kamar wancan da kullum za mu zauna a san mun zauna mun yi abin nan ba. Akwai shawari guda 46 da muka ba gwamnati, sai muka fara da guda biyar na farko. Shine kan maganar Mercy da Paul, wanda shine can mu tabbatar cewa an yi prosecuting nasu.
Tun a baya dai rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Ko da yake wasu rahotanni na cewa ɗaya daga cikin su ta arce daga gidan gyaran hali, kafin daga bisani jami'an tsaro sake yi mata ƙofar rago. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano, ya yi min ƙarin haske kan inda suka kwana game da lamarin.
Tuni su waɗannan da muka samu da waɗannan laifi mun gurfanar da su a gaban kotu domin a yi musu hukunci. Haka zalika tuni mun ba da shawarwarin da suka kamata duk inda muka san ana bibiya ko ana bi na ganin cewa in za a kwashi yara ko a sace yara daga jihar Kano a fitar da su wani guri, mun ƙara yawan jami'an tsaro a wannan wuri, musamman na farin kaya, na ganin cewa an daƙile wannan barna gaba ɗaya.
Batun sace yaran dai ya ɗauki hankalin al'umma da dama a ciki da wajen ƙasar nan, inda kafafen sada zumunta suka cika da saƙonni na yi adalci ga yaran Kano tara ko kuma a yi adalci ga mutanen Kano da makamantansu. Irin wannan dai ta taɓa faruwa a baya, inda aka samu wata budurwa 'yar kabilar Igbo da ta biyo saurayinta zuwa jihar Kano da zimmar su yi aure, wadda daga ƙarshe abin ya rikide har aka miƙa shi hannun mahukuntan wata jiha a kudu. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
To an gaishe da goga kasan hanya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma makarantar Jammaja Academy da ke nan Kano na sanar da ɗalibanta cewa yanzu fa za su iya zuwa ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu kusa da randa bawul na Tal'udin domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 10 na safe zuwa 6 na yamma. Har ila yau sababbin ɗalibai masu son su yi rijista a karatun Asabar da Lahadi su ma ana maraba da su a ofishin na Jammaja Academy da ke Tal'udu kusa da shataletalen na Tal'udu. Wannan saƙo ne daga Malam Kabiru Musa Jammaji. A jiya ne aka samu labarin dakatar da Honorable Salihu Tanko Yakasai daga mukaminsa na mashawarcin gwamnan Kano a fannin yada labarai. Wannan mataki na dakatar da Salihu ya tayar da ƙura musamman ma a shafukan sada zumunta, inda a nan ne Salihun ya yi katobarar da ake ganin ta jawo masa matsala. Salihu Tanko Yakasai dai ya shahara sosai a fannin yin amfani da shafukansa na sada zumunta wajen suka da kakkausan harshe ga duk mutumin da ya taɓa muhibbar gwamna Ganduje. Don haka nema matakin dakatar da shi ya sa mutane ke mamakin yadda gwamna ya rufe idanu wajen yi masa wannan hukunci. Don haka nema muka zanta da Malam Jafar Jafar, mamallakin jaridar nan ta Daily Nigeriya, wanda kuma shi ma ya taɓa riƙe irin wannan mukami, amma daga bisani ya jefar da ƙwallon mangoro ya ce ya huta da guda. Har ma Jafarin ya ce karɓar irin wannan mukami tamkar sanyawa kai takunkumi ne.
Mukami na gwamnati wato kamar shigo shigo ba zurfi ne, sai ka shiga za ka gane cewa wato dai kawai ka je ne dai ka dan samu abin da bature ke cewa experience, wato ka dan samu iya wani aiki na daban, at least da ka ci kai aiki a gwamnati.
Jafar Jafar kenan a wani yanayi da ke nuna cewar ganin buzu a masallaci ya isa tinkiya da rago su shiga taitayinsu. Muna da cikakken rahoto akan wannan batu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya da ƙarfe 6 na safiyar Talatar nan. Yanzu kuwa sai ƙasar Zambia, inda wani bikin aure ya zama garari bayan da wata mata ta bayyana a fagen biki ɗauke da wasu 'ya'yanta.
Wanda ta ce ita ainihi matar angon ce, bayan da shi kuma ya gaya wa amarya cewa shi fa saurayi ne falan ɗaya. Wakilin Mu'awwal Hassan Muhammad yana da ci gaban labarin.
Angon mai suna Abraham Yunda ya faɗa wa matarsa cewa zai yi wata 'yar tafiya domin yin aiki ba tare da ta fahimci cewa zai je yin wani sabon aure ba ne a wani yanki da ke ƙasar ta Zambia. Sai dai kuma duk da ya ɓoye mata, ta samu labarin bikin auren nasa da aka shirya yi cikin sirri a wani waje da aka zagaye. Hakan ne sa matar ta yi dirar mikiya a wajen tare da wasu 'ya'yansu guda biyu da suka haifa, inda ta sanar da mutanen da suka halarci bikin cewa wannan angon fa mijina ne kuma shine mahaifin wayannan 'ya'yan da kuke gani, har yanzu muna tare da shi ba mu rabu ba, hasali ma cewa yayi da ni zai yi wata tafiyar aiki. A cewar matar mai suna Caroline Mubita. Ganin haka ne yasa amaryar ta fashe da kuka tare da cewa angon ya ci amanarta, domin shi ya gaya mata cewa bai taba aure ba, ita ce matarsa ma ta farko, don haka ita gaskiya ba za ta yarda a ɗaura musu aure ba tunda dai yana da mata, kawai ya je ya ci gaba da zama da matarsa tare da yaransu da suka haifa. Duk da ƙoƙarin da aka yi na bata haƙuri domin ta amince a ɗaura musu auren, tunda ba laifi ba ne ya auri mace fiye da ɗaya, kuma duba da irin mutanen da aka gayyata wajen, amma amaryar ta ƙi amincewa da haka. Ƙarshe dai ta janye 'yan uwanta tare da ƙawayenta suka fice daga wajen.
To Allah ya kiyaye, dama ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne. A nan kuma ci gaba da tallafawa mabukata da marayu, gidauniyar nan ta Buwa ta kai kayan abinci unguwannin Kabara da Kwanar Ganduje, inda aka baiwa tarin iyayen marayu kayan abinci, kuma iyayen marayun sun yi godiya suna mai cewar Allah ya ji kammala.
Hadiza Muhammad da Kabara, uwar marayu ce. An bani da taliya da mai da gero da sukari da shinkafa. Wallahi ina da marayu har su 12. Kun ban ajiye ba, ban ba wani ajiya botar ma ba ma ci. Kamfanin Buwa ne. To Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan hajiya.
Sunana Maryam Jamilu Kabara. Matsayina shine uwar marayu. An bani da marayu har guda biyar. An bani taliya da shinkafa da gero da sukari da mai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara buɗi.
Sunana Amina. Na samu tallafi Audu Sama da mai kamfanin Buwa. Allah ya ji kan malam, Allah ya saka masa da alheri, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe.
Malam Kamaluddin Muhammad Sani Galadanci shine ya jagoranci baiwa mabukata da marayu a Kwanar Ganduje wannan kayan tallafi. Ya bayyana godiyarsu ga wannan gidauniya ta Buwa mai albarka, yana mai cewa har a busa ƙaho alherin da yake yi ba za a mance da shi ba.
Akwai abinci kaso 50 za mu sadar da su zuwa ga mutanen unguwa suna da buƙata, kowa za a raba masa yanda ya zo haka za a kai su da shinkafa da gero da mai da taliya da sukari. Muna godiya ga Abdulsamad Buwa.
Yanzu kuwa ga Aminu Abdu Baka Noma ya shigo ɗauke da saƙonnin ra'ayoyinku da kuka aiko mana.
Sakon Ahmad Suleiman Bajoga da ke jihar Gombe shine za mu buɗe da shi, inda ya ce hakika idan har mahukuntan Najeriya na ɗaukar matakin ba sani ba sabo akan jami'an da ke cin zarafin al'umma, tabbas za a samu sauyi ta fuskar cin zarafin jama'a. Alhamdulillah, mun ji daɗin dakatar da wannan hukuma ta SARS domin gaskiya ana horon da ya wuce ka'ida, fatan mahukunta za su fito da sabuwar hanya. Yusuf Abubakar mai jarfa jihar Gombe cewa ya to fa wannan shine inda ranka kowa ya amarya za ta ji da wannan kawai ta yi haƙuri so mai hana ganin laifi. Sakon da zai zama na ƙarshe shine na Abdulaziz Isa Gadanya wanda ya ce muna maraba da kuma makarantu a Kano, muna addu'ar Allah ya sa an koma a sa'a tare da fatan Allah ya kawo ƙarshen annobar corona.
To an gaishe ka Aminu Abdu Baka Noma. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce ta ce a dubi girman Allah ya sake sunanta, domin ku ta samu gurbi ne a kwalejin koyon kiwon lafiya da ke nan Kano, wato School of Hygiene, amma kuma kuɗin registration naira 25,000 sun tsaya mata. Don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta ta ɗora daga inda ta tsaya domin ta zama jami'ar lafiya. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Nafisa Abdullahi wacce ta samu lalura a cikinta wanda abin ya haɗe da matincinta. Wannan yarinya budurwa ta ce ba ta da hali, mahaifiyarta ce ke ɗawainiya da ita, na haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu da wannan kuɗi naira 50,000 da mahukuntan asibitin koyarwa na Malami na Kano suka buƙata. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah wacce ita ma ta nemi a sake sunanta, ta ce ta gamu da lalura ne ta kansar mama, har ma ta kai an yanke mata mama guda. Wannan baiwar Allah ta ce tana cikin wani hali domin mahukuntan asibitin koyarwa na Malamin Kano a yanzu suna buƙatar naira 320,000 domin ci gaba da yi mata wani magani na magance wannan ciwo da take ciki wanda ta ce mai raɗaɗi ne. Wannan baiwar Allah na neman naira 320,000 domin yin wannan magani na chemotherapy. Don haka ita ma take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, ta ce ƙarfinsu ne ya ƙare, shi yasa suka shigo fagen neman taimako. Haka kuma muna kiran Ibrahim Abdulkadir wanda za a yi wa aikin mafitsara yake neman naira 30,000. Sai kuma Maimuna Ibrahim wacce za a yi wa aikin idanu akan naira 30,000. Wata baiwar Allah ta share musu hawaye ta biya musu naira 60,000.
Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Sai kuma wani bawan Allah da ya kawo agajin ₦5,000 ya ce a nemi mara lafiya kowanne ne a bashi. Saƙonka ya iso, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidajenku. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Hassan Awwal Muhammad da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba da Ahmad Ala Abdallah suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.